To a baya an yi magana akan lokaci abin zaɓi ga sallar azahar da sallar la'asar da lokacin da sanda lokacinsu ya fita, da sallar magariba da isha, mukutarin lokutansu gaba ɗaya da sanda lokacinsu ya fita. An yi magana akan sallar asuba, ita ma da sanda mukutarinta yake da kuma sanda lokacinta ya fita. To shine aka ce ramuwar sallah wal qada'u, ramuwa fil jami'a, dukan waɗannan sallolin da aka faɗa guda biyar, mawara a zalika, yana bayan haka, yana bayan abubuwan nan guda biyu, mukutari da kuma daruri. To idan ya zama daruri, to ya zama to sai dai a yi ramuwa, ba a yi sallah akan lokacinta ba. Shine malam ya ce wa man akara salata, wanda ya jirkinta sallah hatta kharaja waqtuha, har lokacin ta ya fita, fa alaihi zambun azimun, zunubi mai girma ya tabbata a gare shi, illa an yakuna nasiya, sai dai ya kasance mai mantuwa ne, aw na'iman, ko mai bacci. Wala tusalla nafilatu, ba a sallar nafila ba da salatu subhi, bayan sallar asuba, ila irtifa'i shamsi, har zuwa ɗagowar rana. Wa ba'da salatul asari, ba a sallar nafila bayan sallar la'asar, ila salatul maghribi, har zuwa sallar magariba, sai an yi sallar magariba. Wa ba'da tulu'il fajri, da bayan ɓullowar alfijir, illa wurda, sai dai wuridi, linna'imi, ga mai bacci, anhu, ga barinsa. Wa inda julusin imamin juma'a, da yayin da liman ya zauna a lokacin huɗubar juma'a, alal mimbari, akan mimbari. Wa ba'dal juma'ati, da kuma bayan ana gama sallar juma'a, nan ma ba a nafila, hatta ya kharuja min al masjidi, har sai sanda liman ya fita daga masallaci, ko kuma shi mai yin nafila har sai sanda ya fita daga masallaci, saboda kan jahilai su ɗauka wata sallah ce da ake yi cikon azahar, tunda sallar juma'a raka'a biyu ake yi. To don kan jahilai su ɗauka ciko ne na sallar juma'a, shi sa malaman fiƙihu a mazhabar malikiya suka ce ba a sallar nafila bayan sallar juma'a. Wannan lokuta guda biyar, ai guda bayan sallar asuba, bayan sallar la'asar, bayan ketowar alfijir, bayan sallar juma'a, wannan lokuta guda huɗu ba a nafila a wannan lokuta, har sai in asuba ce sai rana ta fito. Sannan in ranar ta fito ma sai ta ɗaga, saboda kar a yi koyi da masu bautar rana, sanda rana haskenta yake leƙowa akwai masu yin ibada, shine ake so a saɓa musu. Wa ba'da salatul asari, shi ma bayan sallar asar, sanda rana ta yi jan nan tana neman faɗuwa, akwai masu yin sujjada ga rana, ba a so a koyi da su ko a yi tarayya da su, shi yasa ba a nafila a wannan lokacin. Shi kuma bayan ɓullowar alfijir sai dai a yi raka'atanil fijiri, amma sai dai mutum ya na ne wuridinsa har kuma sai ya sallar asuba, sannan rana ta fito ta ɗaga irtifa kamar irin 8 zuwa abin da ya sama da ita, sannan rana ta irtifa'i, to sannan ne za a iya yin sallar nafila. Sannan sanda liman ya zauna a kan mimbari na sallar juma'a, shi ma ba a nafila a wannan lokacin har sai ya fita daga masallaci, sannan zai iya zuwa gida ya nafilarsa ko abin da ya kama da haka. To sannan malam ya ci gaba da cewa